ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 426 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin Kitabul Aimani wan Nuzur. Mun yi magana game da ƙa'idoji da suka shafi rantsuwa. A yau za mu ci gaba daga hadisi na 12 zuwa ƙarshen babin insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan ƙa'idojin bakance. Dama ya haɗa abubuwa guda biyu a babi ɗaya, da rantsuwa da bakance. Abinda ake nufi da bakance wato shine annuzur, annazuru shine alwashi. Malamai sun fassara kalman kamar misali al-Imam al-Qurtubi a tafsirin Suratul Baqara, tafsirin sa al-Jami'u li ahkamil Qur'an, juz'i na 3 shafin 314, ya ce an-nadhuru huwa ma awjabahu al-mukallafu ala nafsihi min al-ibadati. Abinda ake nufi da an-nadhuru, bakance, alwashi, shine abinda mutum ya dora ma kansa wata ibada. Ka dora ma kanka wata ibada, mimma law lam yujibhu lam yalzamhu. In ba dan mutum shi ya dora wa kansa ba, Allah bai dora mishi ba. Wato haka kawai mutum ya dora ma kansa wata ibada, wannan shi ake ce ma alwashi, shine annazuru, jam'unsa shine annuzuru. To haka nan Ibnu Jarir shi ma a tafsirinsa Jami'ul Bayan a Suratul Baqara, yana mujallar na 3 shafi na 91, annazuru ma aujabahu almar'u ala nafsihi tabarruran fi ta'atillah. Abinda ake ce ma alwashi shine abinda ka dora ma kanka za ka yi, abinda ya shafi biyayya ga Allah saboda ƙoƙarin kusantar Allah, shine taqarruban ilai, taqarruban bihi ilaihi. Me yasa ka dora ma kanka wata ibada? Saboda kana son ka kusanci Allah. Min sadaqatin, in ma sadaka ka dora ma kanka, aw amali khairin, ko wani aikin alkhairi.
To shi bakance yana zama qad yakunu mutlaqan aw mu'allaqan. Bakance yana iya zama a sake, mutum kawai yayi ma Allah alkawari ba tare da wani sharadi ba. Sannan kuma mutum yana iya haɗa bakance da sharadi, idan Allah ya min kaza zan yi kaza, kaga ya zama mu'allakan kenan. To yana iya zama a sake, shine kawai mutum ya ce zan yi ma Allah kaza, ya yi alkawarin ibada ma kansa. Wanda za ka gani a Zadul Masir, shi ma littafin tafsiri, yana mujallar na farko shafin 324. To Ibn Hajar ya koro hadisai waɗanda suke magana akan bakance, amma ya fara gabatar da hadisai da suka shafi rantsuwa, saboda bakance yana ƙarƙashin rantsuwa. Ya ce wa an Ibni Umar, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga annabi, annahu naha anin nadhri, wanda shine hadisin farko wanda Ibn Hajar ya kawo mana a wannan babi da ya shafi matsala ta bakance. Abdullahi bin Umar ya ruwaito hadisi daga annabi cewa naha anin nadhri, annabi ya hana bakance gaba ɗaya, annabi ya hana. Wannan shine abu na farko da ya kamata ma musulmi ya sani. Abin da ya kamata ka sani da farko, alwashi ga Allah akan wani aiki, in ma karata ya shi da wani sharaɗi, ko ku haka kawai mutum ya ma Allah alkawarin wata ibada, annabi ya hana, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To sai wa kuma annabi sai ya ce innahu la ya'ti bi khairin, shi bakance baya kawo wani alkhairi, yasa ya kawo shi da nukura. Babu wani alkhairi da zaka samu saboda kayi bakance, ba za ka samu ƙarin alkhairi ba. Manzon Allah ya ce wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, ana dai samun fitar da wato dukiya ne daga gurin marowaci. Dama can kai mutum ne mai rowa, baka alkhairi, to sai Allah ya yi wata hanyar da sai an samu alkhairi a jikinka, shine sai ka yi masa bakance. Kaga amma ba wai zai gaggauta wani alkhairi gare ka ba, baya zama sababin wani alkhairi. Haka manzon Allah ya faɗa, la ya'ti bi khairin, baya zuwa da wani alkhairi. Kaga kenan komai kankanta alkhairi, alwashi bai kawo shi. Muttafaqun alai, hadisin yana Sahihul Bukhari, babu wafa'i bin nadri, hadisi na 6608. Nan ma sai da dan akwai abin da ya faru kafin Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan. Abdullahi bin Umar yana tsawatarwa, awalam yunhau anin nadri, ashe ba a hana su yin bakance ba? Sannan sai ya faɗi wannan, ya ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi ya ce inna nazara la yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiru, shi bakance baya gaggauta wani abu kuma baya jinkirta wani abu. Wa inna ma yustakhraju bin nadri min al-bakhili. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi anin nadri. Wannan lafazin da ya kawo lafazin al'imamu Muslim kenan. Sannan akwai wata riwayar al'imamu Muslim, Abdullahi bin Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yaruddu shay'an, baya ga cewar la ya ati bi khairin, bakance baya mayar da wata kaddara, baya canza kaddaran Allah. Sannan sai ya ce wa inna ma yustakhraju bihi min ash-shahihi, maimakon albakhilu. Allah yana amfani da bakance ya fitar da dukiya daga gurin maimako, amma ba wai don bakancen yana iya canza wani abu na hukuncin Allah ba ne. To wannan hadisin yadda kaga lafazinsa ɗin nan, haka nan Abu Hurairah ya ruwaito shi ma. Dama sahabbai biyu ne suka ruwaito wannan, sahabbai biyu ne, Abdullahi bin Umar da kuma Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Lafazin kusan iri ɗaya ne, lafazin kusan iri ɗaya. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanziru, kada ku yi bakance, fa inna nazara la yughni min alqadari shay'an, saboda bakance baya wadatar da komai ga kaddaran Allah. Abinda Allah ya kaddara dole sai ya auku, ko kayi bakance ko baka yi ba. Wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Wannan riwayar Abu Hurairah ta yi kama da hadisin Abdullah bin Umar. Akwai riwayar da ya zo yake cewa innan nabiyya naha anin nadri, kamar yadda Abdullah bin Umar ya faɗa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi alwashi ma Allah, ka yi ma Allah alkawari na wata ibada ko wata sadaka. Wa qala, sai annabi ya ce innahu la yaruddu min alqadari shay'an. Wato asali kamar a littafin al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya kawo bayani game da abin da ya sa Abdullah bin Umar ya karanta wannan hadisin, domin akwai sababin da ke sa sahabi ya karanta da wani hadisi. Wanda ya zo ta hadisin Sa'id ibn al-Harith yake ba da labari annahu sami'a Abdullah bin Amr sa'alahu rajul min Bani Ka'ab. Wani mutum ne ya yi tambaya ga Abdullah bin Umar, ana kiransa Mas'ud bin Amrin, ya ce mar ya Aba Abdurrahman, inna bani kana bi ardi Farisa, ɗana yana ƙasar Farisa, wato yana yankin Iran. A wancan zamani babu Iran, ana kiranta Farisa kawai. Fi man kana inda Umar bin Abu Ubaidillah, to ya zama a lokacin da ɗansa yake wannan yankin, waƙa bil Basrati ta'unun shadidun, sai zama a wannan yankin annoba mai tsanani ta auku, mutane na ta mutuwa, mutane suna ta mutuwa. Falamma balaga zalika, lokacin da labari ya iso ga uban, ɗansa ya tafi jihadi, inda suka tafi sai zama annoba ta sauka, ana ta mutuwa. Sai ya ce nazartu, ni kuma sai na yi alwashi, na yi bakance, na yi alkawari, inillahu ja'a bi ibni, in Allah ya dawo min da ɗana da rai, an amshiya ilal ka'abati, sai na taka daga inda nake zuwa Ka'aba a ƙasa, ba zan hau abin hawa ba saboda farin ciki. Kaga yana son ɗan shi so mai tsanani, saboda haka yake kamar yana ma Allah alkawari, idan Allah ka dawo min da ɗana, to ni kuma zan ga abin da zan maka, zan taka da ƙafa sai na je Ka'aba. Faja'a, sai ɗan ya dawo, amma kuma ɗan ya dawo maridan, ba lafiya. Yana dawowa kuma famata, sai ya mutu. To wannan abin sai ya dame shi, dama a ce ɗan bai mutu ba, ai kaga akwai riba ko? To baya ga cewar ɗan ya dawo ya mutu, ga kuma alkawarin tafiya daga nan zuwa Ka'aba a ƙafa. To shine ya zo yana neman fatawa wajen malamai, ya fara zuwa gurin Abdullahi bin Umar. Fama tara, ya ce gafarta malam, me ka gani? Tunda da yaro ko da shike ya dawo da rai, amma da ya mutu ai. Sai Abdullahi bin Umar ya ce awalam tun hau anin nadiri, yanzu ku dama ba hana ku yin alkawari ma Allah ba, ba an hana ku alwashi ga Allah, an ce bakance ba shi da kyau ba. Sai Abdullahi bin Umar ya ce inna Rasulullahi qala, to ga abin da manzon Allah ya faɗa, an-nadhru la yuqaddimu shay'an wala yu'akhiruhu. Alwashi bakance baya gabatar da wani abu, baya gaggauta kawo wani abu, kuma baya jinkirta wani abu. Fa inna ma yustakhraj bihi min al-bakhil. Bayan ya faɗa masa ya ce aufi bi nadhirika, ka je ka cika alƙawarin da kai ma Allah, ji Abdullahi bin Umar. To kaga kenan sai ya taka da kafa daga inda yake ya je Ka'aba, baya ga cewa ɗan ma ya mutu. To in ka dubi sharhin waɗannan hadisai da muka karanta, sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, ya kawo bayanin Muhammad al-Imam Muhammad bin Ali al-Maziri al-Maliki, daga cikin masu sharhin Sahihu Muslim. Shin me yasa annabi ya hana bakance gaba ɗaya ma? Me yasa? Ba shakka akwai dalili. To amma shi annabi bai faɗa ba. Manzon Allah ya dai ce kada ku yi la tanziru, La tanziru, annabi ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma babu shakka har manzon Allah ya bar duniya bai ɗauke wannan hanin ba. Don mutumin da ya bakance ya saba wa manzon Allah, ba shakka. To me yasa annabi ya hana? To malamai suke ƙoƙarin fahimtar hikima. Sababin nahyi kaunan nadiri basir yasiru multaziman lahu fayati bihi takallufan bi ghairi nashatin. Saboda kai ka ɗora wa kanka ibada, ƙarshe zaka kawo ibadan babu, wato babu nishaɗi. Dole zaka kawo ibadar alhali ranka bai so. To wannan aibu ne ga ibada, babu shakka. Ba daidai ba ne ka yi wata ibada kuma ranka baya so. Ai kaga wannan da ya taho yake tambaya Abdullahi bin Umar, ya yi ma Allah alkawari zai je Makka, takawa zuwa Makka ibada ne. Don haka yasa tafiya Makka, imma da nufin umra ko hajji ko tafiyar kawai a bakunci Ka'aban, ibada ne. To amma da ya ɗora ma kansa sai ya zama kenan babu nishaɗi, shi kansa ya damu saboda ya san wahala zai sha. To shi yasa yake neman sauƙi da ya zo wajen Abdullahi bin Umar yana tambaya. To wannan yana daga fahimtar da malamai suka yi. Abin da ya sa aka ce bakance ba shi da kyau saboda za ka yi ibadar da ranka baya so, kuma alhali kai ka ɗora wa kanka, amma dai za ka yi ranka bai so. Bai kamata ka bauta ma Allah ka yi ibadar da ranka baya so ba. Wa yahtamilu an yakuna sababuhu kaunuhu ya'ti bil qurba allati iltazamaha fi nazarihi ala surati al mu'awada. Malamai suka ce abu na biyu, kaga na farko an ce dalilin da yasa annabi ya hana saboda ibada za a yi ta babu nishadi, zai zama ibada ce an yi a takura. Kuma in ka lura annabi ya gaya masa habbai, ko da ƙiyamun laili za ka yi, za ka yi nafila cikin dare, idan har ka ji jikinka akwai kasala, manzon Allah ya ce yi bacci. Ba a son ka yi ibada babu nishadi, ka yi ibada ga Allah ya zama babu nishadi. Dalilin da sa manzon Allah yake faɗin wannan saboda wata mata ce ta ɗaura igiya a saman rufi, idan ta kama sallah ya ta riƙe wannan saboda dai kar ta yi gyangyaɗi. Manzon Allah yake cewa kar a sake wannan, ba daidai ba ne. Duk wata ibadar da mutum zai wahal da kansa kafin ya yi, to na ya saba ma ka'ida. To na biyu fa, sai malamai suka ce ai abin da ya sa annabi ya hana saboda wai kai kana ganin za ka yi ciniki da Allah. Domin duk mutumin da zai bakance kamar ciniki yake da Allah, kamun in maka, ka bani in baka, shine dalilin bakance. Allah in ka sa na samu aiki zan yi azumin kwana 30. Wato kenan idan Allah shi Allah zai nema maka aiki, kai kuma sai kama Allah abin da yake so. To ai Allah shi ibadar da ya ce mu yi bayi da wata riba, ibadar da muke riba tamu ce, ba ta Allah ba ce. Bare ka ce wai Allah yana Allah Allah, ka ce za ka bauta mishi saboda ya ji daɗi, wannan babu shi. Shi yasa aka ce ala suratul mu'awaba lil amri alladhi talabahu, kamar kai kana musanya ma Allah ne. Allah yana son azumi, to barin bashi azumi, kai kuma Allah ya biya maka buƙata. Ai annabi ya riga ya hanga, annabi ya sani. Shi yasa manzon Allah ya ce la yughni minal qadari shay'an. Duk alkawarin da kake ma Allah na banza ne, bai canza kaddara. Kaddaran nan tana nan. Manzon Allah ya ce la yaruddu minal qadari shay'an, ba zai taɓa canza kaddaran Allah ba, ba zai gaggauta wani abu ba. La yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiruhu. Kaga dalilai guda biyu waɗanda malamai suka fahimta abin da yasa annabi ya hana. To wannan bayanin al-Imam al-Maziri ne mai sharhin Sahih Muslim. To akwai kuma sharhin al-Qadi Iyad. Shi kuma al-Qadi Iyad ya ce yahtamilu anna an-nahya li kaunihi qad yadhunnu ba'd al-jahala anna an-nazara yaruddu al-qadara. Abin da yasa annabi ya hana saboda tun jahiliya ana alwashi, ana yin bakance. To amma jahilai za su yi tsammani idan ka yi bakance ɗin nan zai iya kawar da ƙaddara. Shi yasa manzon Allah kai tsaye ya faɗa la yuqaddimu shay'an wa la yu'akhiruhu, Bakance da kake, alwashi da kake ma Allah baya canza kaddara. Wa yamna'u fi husulil muqaddar, kai a tunaninka saboda jahilci alwashinka zai hana abin da Allah ya kaddara maka sai ya auku. To khawfan min jahilin ya taqidu zalika, saboda annabi yana tsoron jahili yana kudurta haka, kuma haka din ne babu shakka. Don da yawa mutanen da suke alwashi zaka samu suna tunanin wannan abin da suka yin zai iya sa Allah ya canza kaddaransa, har ma idan ya samu biyan buƙata to shi ya samu abin yi. Gaba ma idan wata buƙatar ta taso sai ya yi mata bakance. Wasu yaƙul hadisi yu'ayyidu hadha. Ba shakka tun a jahiliya akwai bakance tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zamanin annabawan farko akwai bakance, wanda zaka dubi abin da ya auku ga tarihin mahaifiyar Maryam, yatumar Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya ba da labarinta a suratu Ali Imran. Ba shakka tun a jahiliya akwai bakance, kuma ba wai ga Ahlul kitabi kadai ba, har ma kafirai Larabawa waɗanda suke bautan gumaka, waɗanda ba su da littafi, suna yin bakance. Alal misali, ai akwai bakance da Abdulmuttalib kakan manzon Allah ya yi. Akwai bakancen da kakan manzon Allah ya yi, wahiyar mashhura. Wannan bakancen ya shahara, saboda haka in ka dubi littafan tarihi duk zaka gani. Akwai riwayar da ta zo, riwayar Abdullahi bin Abbas bi isnadin sahihin anhu, zaka gani a Tarihu Tabari, Tarihu Tabari bayan tafsirin al-Imam Tabari akwai, sannan kuma a littafin tarihin sama ya kawo, yana mujallar na farko shafin 498. Haka Ibn Kasir bayan ya kawo shi a tafsirinsa ya kawo shi al-Bidayatu wan Nihaya. Dan malaman nan biyu kowannen su yana da tafsiri kuma yana da littafin tarihi. Al-Imam Tabari yana da tafsir kuma yana da littafin tarihi, shine farko. Ibn Kasir da ya zo a baya yana da littafin tafsiri kuma yana da littafin tarihi. Al-Kamilu fi Tarikh Ibn al-Athir shi ma haka, shi ma haka. Galibin malaman farko zaka samu idan mutum ya rubuta tafsiri sai ya kuma ya hada da littafin tarihi, domin suna da alaka. Za ka gani a mujallar na farko shafin 544 Al-Kamil fi Tarikh ya zo ta labarin Qabisatu bin Zu'aibin, Qabisatu bin Zu'aibin wani tabi'i. Wato abin da ya faru, wannan imra'atan nazarat, wata mata ce ta yi alwashi an tanhara ibnaha indal Ka'aba fi amrin in fa'alathu. Akwai wani abu idan ta sake yin shi, in ta sake yin shi, domin zaka ga mutum yakan yi alwashi akan kare sake wani abu ko koyi alwashi don yayi abun, duk yana zuwa. Ta yi wa Allah alkawari in ta sake wannan abin, in ta aikata wannan abin, to sai ta yanka ɗanta, kuma a gefen Ka'aba za ta yanka shi. To me gama ɗanta da wannan kuma abin da ta ƙulla? Kaga musiba irin ta jahilci. To ana nan fa fa'alat zalikal amra, kwatsam sai ta yi wannan abun. Gashi ta yi alkawari za ta soke ɗanta wanda ake soke raƙumi a daidai Ka'aba. Ta yi wa Allah alkawarin haka. Da dama mutanen ƙauye suke da irin wannan abin. Shi yasa al-Imam Maziri ya ce jahilci ke sa mutum ya yi ma bakance, don maimakon ka ɓata lokacin ka ga bakance, ka mai da himma ga ibada, ya fi maka. So aƙalla za ka samu lada, za ka ƙara kusantar Allah, kuma alkawarin Allah ne wanda ya zo a alhadisul qudusi, wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Duk sa'ilin da kake yawaita ibada kana daɗa kusantar Allah, sai an kai Allah yana son ka. A ƙarshe ne Allah ya ce, wala in sa'alani, in ya roƙe ni, la u'tiyannahu, zan bashi. Kaga maimakon ka ɓata lokacinka da alkawarin in ka mun zan maka, ka kama yi ma Allah ibada kurum, ka dage da ibada ga Allah.
Allah sai ya biya ma buƙata. Wannan matar baƙauya ce, ta yi wannan alkawari, abin hankalinta ya tashi. Faƙadimatul Madina, sai ta zo garin Madina. Wannan fa bayan rasuwar manzon Allah kenan, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo Madina, tastafti an nazriha, tana neman fatawa game da wannan bakance da ta yi. To da farko faja'at Abdullah bin Umar, sai ta zo ga Abdullah bin Umar, ta zo majalisinsa. Abdullah bin Umar, sahabin manzon Allah. Wannan abin ya auku bayan ma zamanin Khulafa'ur Rashidun, zamanin da Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, waɗannan Abu Huraira su kaɗai suka rage daga cikin sahabbai. Galibin sahabbai sun rasu sai waɗannan. Ta Abdullah bin Umar yana garin Madina, sai ta zo ta same shi, ta ce kaji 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 ga irin shirman da na yi. Sai Abdullahi bin Umar ya ce qad nahakumullahu an taqtulu awlad anfusakum. Ya ce da farko lokacin ta gabatar da bayani, sai Abdullahi bin Umar ya ce la a'lam, ban sani ba. Ya ce mata ban sani ba. La a'lamu Allahu amara fi nadhri illa bil wafa'i. Iyakar abin da ilimi na ya tabbatar min, domin in ka dubi Alƙur'ani, Allah yana yabon masu cika alkawari, yufuna bin nadhari wa yakhafuna yawman. To haka za ka yi ta gani a cikin Alƙur'ani, shi Allah yana yabon masu cika alkawarin. Kar mu manta, babu ma kyau kai, amma idan ka yi fa, to ya kamata ka cika. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya ce ni iya ilimi na, shi Allah abin da yake umarni shine a cika alwashi da aka yi ma Allah. Wanda shine iya karatuna. Ya kama bakinsa ya shiru. Sai matan ta ce fa'an haru ibni, kana nufin dai in je in soke yaron nan ko? Sai Abdullahi bin Umar ya ce kan nahakumullahu an taktulu anfusakum, kuma gashi Allah ya ce kar ku kashe kawunanku. Kaga nan ma kuma aya ce. Kaga can ya ba ta amsa, wato amsa tana nuna ki je ki kashe yaro. Da ta fito ta ce to in kashe yaron kenan? Sai ce Allah ya hana mu mu kashe kawunanmu. To ta yi ta tambaya, su malam yaridha Ibn Umar, Abdullahi bin Umar bai sake tanka mata ba. Ta yi ta tambayan, ta gaji, ta tayi ta bar majalisin. Shi dai iyakansa kenan. Don haka bata iya samun gamsasshiyar amsa daga Abdullahi bin Umar ba. To daga nan faja'at Abdullahi bin Abbas, sai ta je majalisin Abdullahi bin Abbas, duk dai suna garin Madina a lokacin. Kaga Abdullahi bin Abbas masanin Alkur'ani, kuma shi ma sahabin manzon Allah ne. Fastaftathu an zalika, sai ta ce to kaji kaji ga fa al'amarin da ya auku, me ya fata wadda zaka bani? Faƙala sai ya ce la shakka amara Allahu bi wafa'in nadri, babu shakka Allah ya yi umarni a cika alwashi, a cika bakance idan an yi. Wani hakum an taktulu anfusakum, kuma Allah ya hana ku kashe kawunanku. Kaga kenan kamar yadda Abdullah bin Umar ya faɗa, haka Abdullah bin Abbas ya faɗa. To amma shi sai ya ba ta zaɓi, ya ce to amma in muka koma tarihi, wa qad kana Abdul Muttalib bin Hashim, kakan Annabi Muhammad, wanda shi ma kakansa ne shi Abdullah bin Abbas, shine Abdul Muttalib bin Hashim, nazara in tawafa lahu asharatu rahatin an yanhara ahadahum. Wato Abdul Muttalib kakan manzon Allah ya taɓa yin alkawari ma Allah, ya yi alwashi, ya yi bakance, ya ce idan ya samu yara maza 10 cif, duk lokacin da yaransa 10, duk lokacin da yaransa maza suka cika 10, to zai soke ɗaya, zai kashe ɗaya. Wai shine kuma alkawarin da aka yi ma Allah. Kaga wannan ma a jahiliya ne. To falamma tawafa lahu ashara, Abdullah bin Abbas ya ce sai ku Allah ya bashi yara 10 maza gaba ɗaya, banda matan, yana da yara mata, yanda ya nema Allah sai ya bashi. To tunda ya riga ya alkawari babu fashi. A ƙara'a Bainahum, dan an ce wata boka ce ma ta ba su shawara, dan yayi ta neman mafita, sai aka ce akwai wata boka na domin a zamanin jahiliya bokaye ne malamansu, bokaye su suke bayyana ma hukunci. To ita wannan bokar ita ke cewa to abin da za a yi shine ka yi ƙuri'a tsakanin yaran naka. Wa aqra bainahum, sai Abdul Muttalib ya yi ƙuri'a tsakanin yaran, waye sunansa zai fito akan shi za a yanka, ayyuhum yanharu. Fasaratil qur'atu ala Abdullah bin Abdul Muttalib, sai ƙuri'a ta nuna wanda za a yanka shine baban manzon Allah, shi za a yanka. Wa kana ahabban nasu ila Abdul Muttalib, shi kuma Abdul Muttalib yaran nashi karkab babu yaron da yake so kamar shi, ya fi son shi. To kaga za a yi kwana kenan. Faƙala Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce, Allahumma ahuwa aw mi'atun min al-ibli. To ya Allah, dole ɗin kenan sai dai na yanka yaron nan, koko ina iya ba da raƙuma 100? Don abin da ya zo shi ne, don ita wannan mata ta ba su shawara a sa raƙumi 10, a yi ƙuri'a tsakanin raƙumi 10 da Abdullahi. To duk sa'ilin da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta nuna Abdullahi shi ne dai za a yanka. A ƙara 10, a sake ƙuri'a ta nuna Abdullahi za a yanka, a ƙara 10, sai da aka kai raƙumi 100. Sannan sai ƙuri'a ta nuna a soke raƙumai guda 100. Sun ma a ƙara a bai na huwa bai na mi'atin min al'ibli. Wannan duk labarin Abdullahi bin Abbas ne fil jahiliya. Fasaratil qur'atu ala nahari mi'atan min al-ibli, sai ƙuri'a ta nuna cewar za a soke raƙuma 100 a maimakon a kashe Abdullah mahaifin manzon Allah. To don haka Abdulmuttalib sai ya soke raƙuma 100, ya zama da baƙi da 'yan gari zuwa ake ana ta ɗiban nama. Wannan shi ya ceci baban manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi. To Abdullahi bin Abbas da yake shi ma jikan Abdulmuttalib ne, ya riga ya sani, shi ne sai ya ce, to ke ga abin da kakanmu ya yi Abdulmuttalib, don haka abin da nake gani, fa inni ara an tanhari mi'atan min al-ibli makana ibniki, ki soke raƙuma 100 a madadin ɗanki, tunda dama kin alkawari za ki soke ɗanki. To ga abin da ya faru a baya, wato Abdullahi bin Abbas sai ya kiyasi da wannan. To duk wannan abin ya auku a garin Madina zamanin Marwan bin al-Hakam, shine gwamna. Marwan bin al-Hakam huwa amirul Madinati hina izin. Shi Marwan bin al-Hakam a garin Makka aka haife shi, kuma ya ga manzon Allah, saboda haka yasa ake sa shi, shi ma akwai malaman tarihi da suke sa shi a cikin sahabban Annabi. To gwamna ne na Madina a lokacin, gwamnan Madina. Sai labari ya iso gare shi, don magana ta bi gari. Idan aka ce magana ta je majalisin manyan sahabbai mutum biyu, sahabbai shahararru, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, to kaga nan da nan magana za ta bi gari. Magana ta bi gari sai ta zo fadar gwamna, shine Marwan bin al-Hakam. Faƙala, sai gwamnan ya ce, ma ara ibna Umar wa ibna Abbasin asabal futiya, ni ba na ganin da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas sun dace ta fatawar da suka ba ma wannan mata. Fatawar Abdullahi bin Umar kaga ya batta ne da halinta, ki je ki wanda kika gani. Na biyu, Abdullahi bin Abbas ya ba ta zaɓi, kar ta kashe ɗanta sai dai ta soke raƙuma 100. Sai shi Marwan bin al-Hakam ya ce, ni a fahimta ta, la nadra fi ma'siyatillah, duk wani alwashi da aka yi a saba ma Allah, ta wannan alwashin haramun ne, ba za a cika shi ba. Saboda ka sai cewa matan, istaghfirillah, ki je ki nemi gafaran Allah, wa tubi ilaihi, ki tuba ga Allah, wa amali, ki ta ayyuka masu kyau, mastata'ati min alkhairi, ki yawaita ayyukan alkhairi.
Waɗannan su ne za su samar miki kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma an tanhari ibnaki, cewa ki soke wuyan ɗanki, fa inna Allah qad nahaki an zalika, wannan Allah ya hana ki. Allah ya hana a kashe rai. To dama mutanen gari gaba ɗaya hankalinsu ya tashi game da fatawar da aka bayar. Da jin haka fasurran nasu bizalika, birnin Madina gaba ɗaya sai murna ake. Fatawar gwamna ta fi ta Abdullah bin Umar da kuma Abdullah bin Abbas. Wa a'jabahum qawlu Marwan, sai zama fatawar Marwan bin Hakam ita ce ta gamsar da mutane. Wa ra'au, suke ganin an qad asaba fatwa, gwamna ya ba da fatawar da ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah. Falam yazalin nasu yuftuna, sai zama daga lokacin fatawar ita ce la nazara fi ma'asiyatillah, babu alwashi, babu cika alwashi idan an yi shi akan sabon Allah. Idan mutum ya ce zai kashe wani, ai sabon Allah ne, sabon Allah ne. Saboda haka annabi ya riga ya faɗa. Wannan hadisi ne na manzon Allah, hadisi ne na annabi, amma kuma Abdullah bin Umar bai san shi ba, Abdullah bin Abbas shi ma bai sani ba. Za mu kawo ga hadisin a wannan babin da yake magana. To Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar 35, shafin 343, ya kawo bayani game da Abdullah bin Umar. Shi Abdullahi bin Umar ya ce kana min halihi, gaba ɗaya har ya gama rayuwarsa, har ya gama rayuwarsa, annahu ya tawaqqafu an nazari lil ma'siya. Idan kamar tambaya game da bakance akan sabon Allah, ba zai baka amsa ba, sai ya shiru. Ai abin da ya faru da ita wannan matan kenan. Amsar da ya bata ai kamar ba amsa ne. In ka dubi bayanin da ya mata, ai kamar ba shi da amsa ne game da fatawanta. To ba ita kaɗai ba ne, gaba ɗaya rayuwar Abdullahi bin Umar, in kamar tambaya akan alwashi wanda ya shafi sabon Allah, la ya amuru fihi la bi wafa'in wala tarkin. Ba zai ce ka cika ba, ba zai ce ka bari ba. Ba shakka malaman farko suna haka. Wannan yake nuna maka cewar ba laifi ba ne don ka tambayi malami bai baka amsa ba. Akwai tambayar da za a baka amsar ta saboda malami ya sani. Akwai tambayar da malami bai sani ba, don haka ba zai baka amsa ba. Akwai tambayar da malami ya sani amma kuma ya ga baka dace a baka wannan amsan ba, saboda haka ba zai. Saboda haka in malami ya ki ba da amsa ba laifi ba ne. Ya kamata mu fahimta, duk malaman suna za ka ji ana cewa malam wane ya yi shiru bai ce komai akan kaza ba, ba wai rashin sani ba ne, wani yanayin da al'amarin ya same shi yasa ya ga cewar gwamma ya kame bakinsa. To kuma haka ɗin ne Abdullahi bin Umar haka ya rayuwarsa. Ibn Taymiyya ya ce kama su ila amman nazara sauma yawmal idi. Akwai ranar da wani ya tambaya Abdullahi bin Umar, ya kai sahabin manzon Allah, ni ne na alkawari idan Allah ya biya min buƙata zan yi azumi a ranar sallah. Ta yi kaga azumin ranar sallah haramun ne. To amma shi alkawarin da ya ma Allah kenan, kaga kenan ya alkawari akan sabon Allah. Wani mar tambaya, faƙala, sai Abdullahi bin Umar ya ce amara Allahu bil wafa'i bin nadari, Allah ya yi umarni a cika alwashi, wa naha Rasulullahi an saumi hadhal yaumi, kuma manzon Allah ya hana a yi azumi a wannan ranan. Shikenan sai ya shiru. Allah ya yi umarni a cika alwashi, manzon Allah ya hana a yi azumi a wannan ranan, sai kama bakinsa ya shiru. Kaga ai bai ba da amsa ba kenan, amma dai ya tanka don kar ka ɗauka bai yi magana ba. Ya ce dalili kuwa saboda shi Abdullahi bin Umar ta'araba indahu dalilani, dalilai guda biyu ne suke karo da juna a fahimtarsa, al'amru wan nahyu, ga umarni ga hani. Lam ya tabayyan lahu anna al'amr bi wafa'in nazari, shi Abdullahi bin Umar hujja bata tabbata gare shi ba akan cewar cika alwashi yana da ƙaidi.
Muqayyadun bi ta'atillah, yana da ƙaidi. Cika alwashi yana da ƙaidi. Me ƙaidinsa? Sai ya dace da biyayya ga Allah. Don haka idan aka yi ma Allah alkawari ya zamanto sabon Allah ne, meye hujjar ba za a cika alkawarin ba? Abdullahi bin Umar bai da wannan hujja, saboda haka sai ya kama bakinsa ya shiru. Wanda yake gwada maka tsoron Allah sahabban manzon Allah. Sahabbai suna tsoron Allah su faɗi magana akan musulunci wanda ba san shi ba. Allah ka samu iya koyi da su. To kaga kenan wannan hadisi dai da farko mun samu matsayin yin bakance ko alwashi ga Allah. Me matsayinsa? Haramun ne, babu shakka. Duk da cewar malamai na cewa makaruhi, asali ka yi ma Allah alkawarin zan yi aiki kaza in ka min kaza, wannan alkawarin haramun ne. Dalili kuwa saboda annabi ya hana, shi yasa ya fara kawo mana wannan hadisi. Amma da yawa malamai na cewa wannan hanin makaruhi ne zahiri, don akwai saɓanin fahimta tsakanin malaman sunna. Zahiri abin da ya tabbata shine haramun ne. Ya kamata musulmi ya gane ba daidai ba ne ma Allah alwashi. Ka daina ma Allah alkawari. Ba abin da kai za ka ba ma Allah face ka yi biyayya gare shi, shine kawai. Amma ka ce za ka yi ma Allah wani alkawari don ya biya ma buƙata, Allah ba mutum ba ne, ɗan adam ne ake yaudararsa, ka yi kaza zan ma kaza. Shi Allah ya fi ƙarfin haka. Don haka tunanin ma ya kamata a cire daga ƙwaƙwalwa, saboda na ƙasa ne na tauhidi. Don mutumin da zai tunanin barin yi ma Allah kaza dan ya mun kaza, yana ganin kenan Allah akwai abin da in an masa to nan ne zai biya maka buƙata. Wannan tunanin kuskure ne. Allah ka yafe mana. Mu ji hadisi na gaba. Wa an Uqbata bin Amirin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Shi ma sahabi ne, Uqbatu bin Amir. Qala qala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, kafaratun nadri kafaratu yaminin, kafara ta alwashi ita ce kafara ta rantsuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على
Alhamdulillah. Uqbatu bin Amir ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kafaratun nadri kafaratu yaminin, kafara ta alwashi, kafaran bakance ita ce kafara ta rantsuwa. Saboda ka yasa zaka ga ana haɗa su a wuri guda, kamar yadda Ibn Hajar ya haɗa rantsuwa da bakance a babi ɗaya saboda wannan hadisin, saboda suna da alaƙa. Don sau da yawa za ka samu mutumin da zai bakance, za ka samu yakan haɗa da rantsuwa, to shi yasa sai ya kawo su a wuri guda. To wannan hadisin Uqbatu bin Amir yana Sahihu Muslim, ya ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito, yana babin fi kafaratin nadri, ya yi babi musamman wanda yake ɗauke da bayanin kafara ta bakance, shine hadisin 645. Ya ce wa za da Tirmizi, amma al-Imam Tirmizi ya yi ƙari fihi, wato hadisin yana Sunanu Tirmizi. A Sunanu Tirmizi sai aka samu ƙari, yana babu ma ja fi kafaratin nadri. Me ƙarin da aka samu akan wannan hadisin? Kafaratun nadri kafaratu yaminin idza lam yusammi. Kaga kenan magana ta fito da kyau. Kafarar bakance ita ce kafara ta rantsuwa idan ba a ayyana ba. Kaga akwai sharaɗi kenan. Ashe ba kowace bakance ne za a yi mata kafara ta rantsuwa ba. Wace bakance ne za a yi wa wani bakance ne za a yi ma kafara ta rantsuwa? Annabi ya ce idza lam yusammi, idan bai ayyana ba, idan mutum bai ayyana komi ba. Ya ce wa sahahahu, kuma al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisin. To ba ma al-Imam Tirmizi kadai ba, hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu man ra'a alaihi kafara idza kana fi ma'siya. To kaga kenan a nan dai mun samu wata ka'ida guda game da bakance. Me ka'idar? Tana da rantsuwa, tana da kafara. Bakance yana da kafara, kuma kafararsa da ta rantsuwa iri ɗaya ne. To amma hadisin ya samu saɓanin fahimta a tsakanin malaman sunna, kuma za ka gani ta sharhin wannan hadisin kamar ta bayanin al'imamu Nawawi, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 11, shafin 270. Al'imamu Nawawi ya ce ikhtalafa ulama'u fil murad bihi, malaman sunna, malaman fiqh sun samu saɓani game da manufar wannan hadisin. Me manufar wannan hadisi? Fahamalahu jumhuru ashabina ala nazari lijaji. Wato da yawa mutane malamai suna ɗaukan shi wannan kafaran ba wai kowace rantsuwa ba ne. To kamar rantsuwar da mutum ya yi wanda ta fi ƙarfinsa, wanda ba zai iya yi ba, shi yasa ya kawo hadisi na gaba, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda shi ake kira nazurin lijaj. Misalinsa shine in kallamtu Zaidan falillahi alayya hajjatun aw gairuha. Idan na sake magana da Zaidu, ta misalin da Limamu Nawawi ya kawo, kamar kai ne ka ce in na sake magana da wane to na yi ma Allah alkawari zan je in yi aikin hajji wa gairuha, fa yukallimuhu, sai ya zama kayi magana da wannan mutumin da kai alkawari ba za ka yi magana da shi ba. To a nan fahuwa bil khiyar, an baka zaɓi baina kafarat yaminin, ko dai kai kafara ta rantsuwa kawai, wa baina ma maltazamahu, ko kuma ka tafi aikin hajjin nan da kai ma Allah alkawarin za ka yi. Dalili kuwa saboda aikin hajjin abu ne mai wahala gare ka. Misali idan ma talaka ne, ya zama kayi ma Allah alkawari in ka sake yin magana da wani to za ka je aikin hajji. To ko da ma baka yi alwashin ba, hajjin ma bai samu gare ka ba.
To shi sa sai aka baka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka yi kafara ta rantsuwa ko kuma ka yi magana da shi wannan mutumin. Wannan fahimta ne ta gefen alimamu Shafi'i. Wa hamalahu Malikun wa kathirun aw al-aksaruna ala an-nadhr al-mutlaq. To amma wannan fahimtar gaskiya ba ita ce mafi inganci ba. Galibin malaman fiqihu, wanda ya hada da mazhabar al-Imamu Malik, shi sa al-Imamu Nawawi bisa adalcin ilimi ya tabbatar da wannan, sai da ya fara kawo fahimtar mazhaban da suke bi, ita ce mazhabar al-Imamu Shafi'i. Sai ya ce amma akasarin malaman sunna, al-aksarun, suna ɗaukan shi akan an-nadhrul mutlaq, shine alwashin da ba a ayyana ba kamar yadda annabi ya faɗa. Shine na yi ma Allah alkawari, baka ce alkawarin za ka yi azumi, a'a za ka yi sadaka, baka faɗi komi baka ce na dai yi ma Allah alkawari, baka ayyana ba kamar yadda manzon Allah ya faɗa. To idan haka ya faru sai ka yi kafara kawai. Kaga dama baka ayyana meye ba, baka ayyana menene za ka yi idan misali ka saba alwashin naka ba. Wa hamalahu Ahmad wa ba'd ashabina ala nadhar al-ma'siya. Shi kuma al-Imam Ahmad fa shi yana ganin duk wani bakance da mutum yayi wanda ya shafi sabon Allah, kar misali ita wancan mata da ta yi alkawarin za ta soke wuyan ɗanta, za ta kashe ɗanta in ta yi kaza, kuma sai ta aikata ɗin, kaga alkawarin bakancinta akan sabon Allah ne. To al-Imam Ahmad ya ce abin da wannan hadisin yake karantar da mu shine amsar da ya kamata a ba mu ita wancan mata, tunda ta yi alkawarin sabon Allah, me za ta yi? Sai ta yi kafara kawai. Wannan fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Fahimtar al-Imam Ahmad, za ta yi kafara. Haka kuma duk mutumin da ya yi alwashi, ya yi alkawari akan sabon Allah, kar misali kamar nazara an yi sharabal khamra, kamar mutum ne ya ce in na sake magana da wani sai na sha giya, subhanallahi, sai ya yi magana da mutumin. To kaga kuma shan giya kenan zai yi, tunda ya yi alkawari sai ya sha giya. Sai aka ce a'a, sai ya yi kafaran rantsuwa kawai. Wa hamalahu jama'atu min fuqaha'i ashabil hadis ala jami'i anwa'in nazar. Sai zama akwai fahimtar kuma da malaman hadisi suke ganin duk wani nau'in alwashi, duk wani alwashin da ka yi ma Allah kana da zaɓi a kansa. Huwa mukhayyarun fi jami'in nuzurati bainal wafa'i bimal tazama wa bain kafarati yamin. Wannan fahimtar galibin malaman hadisi kenan. Duk wani bakance da ka yi, annabi yana faɗa mana an baka zaɓi, ko dai ka cika alkawarin abin da ka yi, ko kuma ka bar wannan abin ka yi kafara ta rantsuwa kawai, shi kenan. To kaga kenan an samu sabanin fahimta game da wannan hadisin da muka karanta. Amma galibin malaman sunna wanda al-Imam Malik yana ciki, wato abin da suka tabbatar shine aiki da zahirin hadisin, kuma da shine yafi dacewa, shine yafi dacewa. Domin me? Allah ya yaba wa mutanen da suke cika alwashi, ba a ce suke kafaran alwashi ba. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakance da suka yi ma Allah. Tunda Allah ya yabi waɗanda suke cika bakance, ashe kaga ba kafara ba ce. Inda kafara tana ɗaukewa, to da Allah bai yabi waɗancan ba. Allah ya samu gane. Saboda haka yasa mafi yawan malaman sunna, wanda har da mazhabar Malikiya, sun ɗauke shi akan zahirin hadisin manzon Allah. Wannan ƙari da aka samu a riwaya ta al-Imam Tirmizi, idza lam yusammi, mutum ne ya yi bakance bai ayyana abin da ya bakance a kansa ba. Na yi ma Allah alkawari daga yau ba zan sake, misali ba zan sake magana da wani ba, to sai ka yi magana da shi, amma kuma baka ce ka yi ma Allah alkawari za ka yi mai azumi, sadaka, baka ayyana ba, to kafara za ka yi irin ta rantsuwa. Wannan shine zahirin hadisin manzon Allah. Allah ya samu gadi. To al-Imam Shaukani shi ma in ka dubi Nailul Autar Ya yi sharhi game da wannan hadisin, yana mujallar na 8 shafin 283, ya ce a zahiru ikhtisasul hadisi, zahiri hadisin nan abin da ya zo da shi, almadhkuru bin nazari alladhi lam yusamma. Kaga shi ma abin da ya faɗa kenan. Zahirin hadisin manzon Allah yana magana ne akan bakance wanda ba a ayyana shi ba, baka ayyana ga abin da za ka yi ba, to wannan shine sai ka yi masa kafara irin ta rantsuwa. Amma idan ka ayyana, ai ya kamata ka cika. Shi yasa Allah yake yabon masu cika alwashi. Ya kamata ka cika wannan alwashi da kai ma Allah in dai ba sabon Allah ba ne. Al-Imam Shaukani ya ce li'anna hamlal mutlaqi alal muqayyadi wajibun. Ya kawo mana ka'ida wanda yake ka'ida ce ta usul. Hakanan a ilimi na mastalah, idan aka samu wata magana ta manzon Allah ta zo a sake, sai aka samu wata magana ta zo ta ƙayyade, to kaga kenan za ka ɗauki wannan da ta ƙayyade akan al-mutlaq. Misali, riwaya ta al-Imam Muslim, kafaratu nadhir kafaratu yaminin, kaga wannan mutlaq ne. Kafaran alwashi ita ce kafaran rantsuwa, kaga ba a ƙayyade ba. Amma sai aka samu ƙari, idza lam yusammi. To bisa ƙa'idar ilimi za a ɗauki wannan ƙari a fassara wancan. Ba zai yiwu ka yi aiki da fahimtar ka alhali kuma akwai riwaya ta biyu na wannan hadisin ba. Ya ce wa amman nuzurun musammat, amma idan mutum ya yi bakance ya ayyana abu, idan na sake magana da wani to sai na yi sadakan 10,000, kaga ya ayyana. To a nan sai a dubi me ya alkawarinsa, sadakan 10,000. Shi na limamu Shaukani ce kana ta'atan, kaga ai sadaka biyayya ne ga Allah. To tun da biyayya ne ga Allah, fa in kanat gaira maqdura, 10,000 dai zaka iya, saboda haka ba za ka yi kafara ba, dole sai ka yi sadakan 10,000. Amma inda mutum zai yi alkawarin kuɗin da ya fi ƙarfinsa, kai ne talaka sai ka ce ina sake magana da wani zan yi sadakan miliyan 10, kuma ba ka da 2,000 ma aljihunka, kuma sai aka samu ka yi magana da shi. Shi ne sai alimamu Shaukani ya ce to akwai sauƙin da annabi ya samar maka, tun da dai ka yi suɓudda baka, ka faɗi abin da ya fi ƙarfinka, sai ka yi kafaran rantsuwa, ka yi ta istighfari ga Allah. Kaga an samar maka mafita, saboda abin da ka yi alkawarin abu ne mai kyau, sadaka abu ne mai kyau, amma kuma ya fi ƙarfinka. Tun da ya fi ƙarfinka za ka cika. Ta ya za ka cika? Ka koma ta kafara ta rantsuwa. Wa in kanat maqduratun wajaba alwafa'u biha. Amma fa idan alkawarin da kai za ka iya, ya ce to dole sai ka cika, sawa'un kanat muta'allika bil badani aw bil mali. Alwashin kayi ne a karataya da jikinka, kamar yadda wannan yake cewa zai yi tafiya zuwa Ka'aba. Ai ana tafiya Ka'aba a ƙasa zamanin da ana yi. To yanzu ma idan ka yi alkawarin zan je Ka'aba a ƙafa a ƙasa, to sai ko ka tafi Ka'aba a ƙasa, sai ka tafi Ka'aba a ƙasa. To amma idan aka ce ai tsakaninmu da Ka'aba a yanzu rigingimu sun yi yawa, ba mamaki ma za ka mutu kafin ka je. Na ce to kana iya koma sai ka yi kafara rantsuwa, ka yi ta istighfari, ka kiyaye harshenka, saboda Allah ba abin a yi wasa da shi ba ne. Ya ce wa in kanat ma'asiya, amma idan alwashin da kai saɓo ne fa, ya ce lam ya juzil wafa'u biha, haramun ne ka cika wannan alwashin, haramun ne. Wala tan aqidu, kuma aslan wannan alwashin ma bai ma kullu ba, bai ma kullu ba, babu shi. Kai ne kake ganin kayi alkawari ma Allah idan kaza ya faru zai yi laifi, amma a wurin Allah bai ma kullu ba. Wala yalzimu fi hal kafara, kuma ba za ka yi kafara ba. Kamar misali mutumin da al-Imam Nawawi ya ba da misali, idan ya sake magana da wani to sai ya sha giya, to wannan alwashin bai ma kullu ba.
Saboda an yi shi akan sabon Allah. Wasaratul qur'a ya ce yake cewa wa in kanat mubaha, idan kuma alwashin da kai ma Allah ya shafi mubahun. Ko jiya wani ya min tambaya, wai shi yayi alkawari idan Allah ya bashi aiki, saboda haka zai sayo naman, zai sayo kaji a yanka ya ci daɗi shi kaɗai. To shine yake tambaya, wai yanzu wannan alwashin yayi? To kaga amsar ta fito. Al-Imam Shaukani ya ce idan mubahun ne, saboda duk abin da ya zama na cin abinci mubahun ne. Idan ka yi ma Allah alkawari akan mubahun, ya ce idan ka yi ma Allah alkawari akan abin da ya zama mubahun, to wannan dole ne za ka cika, saboda abin bai fi ƙarfinka ba. Don ana la'akari ne da abin da ya gagare ka wanda ba za ka iya yinsa ba. Amma wannan abu ne wanda za ka iya aikatawa, saboda haka za ka cika alkawari da kai matuƙar wannan abin bai gagara ba. Saboda yabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Masu cika alwashi, Allah ya yabe su. Don haka idan mutum ya yi alkawari ga Allah subhanahu wa ta'ala abin da ba laifi ba ne, don kamar hadisai da za mu karanta a nan gaba, ya ba da misali da hadisin da manzon Allah yake cewa man nazara nazaran lam yutiqhu, wanda ya yi alwashin da ba zai iya yinsa ba. Waɗannan hadisai ne waɗanda an samu waɗanda ke bayani game da hukuncin alwashi wanda yake ya zo kowane da irin babinsa. Sai ya ce fil ahadis fi qissatin nadira bil mashi ila baitillah, kamar misali matar da ta yi alkawari za ta tafi Ka'aba a ƙasa, wa in kanat gayar maktura. Al-Imam Shaukani ce to idan ba za ta iya tafiyan ba, idan ita wannan mata ta yi alkawarin da ya fi ƙarfinta, ba za ta iya takawa zuwa Ka'aba ba, sai ce fa fi hal kafara. To kaga kawai abin da za ta yi shine sai ta yi kafara. Amma kafaran nan idan ta yi bai isa ba, dole za ta yi ta neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da ta aikata sai zama kamar wasa ne da addinin Allah. Shine bayanin da malamai suka yi wanda mun karanta a baya. Mutum zai yi ta istighfari, kuma shine fatawar da gwamnan Madina ya bayar, shine Marwan bin al-Hakam, cewa ita wannan mata ta yi ta neman gafaran Allah saboda wasa ne da al'amarin addini. Wasa da al'amarin addini ko babban al'amari ne. Ya ce haza khulasatu ma yustafadu min al-ahadith as-sahiha. Al-Imam Shaukani ya ce don haka inda zaka tattaro hadisai waɗanda suka yi magana game da bakance, ya ce a taƙaice abin da zaka taras kenan. Haka in ka dubi Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushdin, mahasiluhu, ya ce innahu waqa al-ittifaqu ala nuzumin nadhr bil mali idza kana fi sabilil birri. Malaman suna karkab sun haɗu a kan cewar idan ka yi alwashi game da dukiya, don misali za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta ko za ka yi wani abu mai kyau da dukiya, wa kana ala jihatil khairi, to dole sai ka cika wannan alkawarin. Wa in kana ala jihati sharri, idan kuma ka yi alkawari ne za ka yi wani sharri da dukiya, za ka yi wani sharri da dukiya. Al'imamu Malik ya ce yalzamu kal khairi wala kafarata yaminin fi zalika illa annahu idza nazara bi jami'i malihi lazimahu sulusu malihi idza kana mutlaqan. Misali, idan mutum ya alkawarin zai yi abu da dukiyarsa, wannan abin ya zama alkhairi ne, to ko da komai yawan dukiyar sai ka cika. Wanda al-Imamu Malik yake cewa kamar mutumin da zai ce idan Allah ya biya min buƙata to zan yi sadaka da dukiya ta gaba ɗaya. Al-Imam Malik ya ce sai ya cika. To amma abin da ake so da shi, ya kasa dukiyar kashi uku ya ba da ɗaya. Ya kasa dukiyar kashi uku ya ba da ɗaya. Kaga wannan fahimta ne, ba wai hujja ce aka samu ta nassi imma na Alqur'ani ko hadisin manzon Allah ba. Wa in kana mu'ayyanan lazimahu, wa in kana jami'a malihi aw aksar min as-sulusi. Ya zama in dai alkawarin da kai akan aiki na alkhairi ne, Da dukiya, to wannan ba shakka malamai ba sa sassauci a kai. Sai ya ce kuma wa idza kana an-nadhru mutlaqan gaira musamma fa fihi al-kaffaratu inda kasirin min al-ulama. Don haka wannan hadisin da muka karanta, asali abin da yake magana a kai akan yana magana ne akan kafarar da ba a ayyana abin da za a yi da ita ba. Baka ayyana abin da za ka yi ba, illa dai ka yi ma Allah alwashi, ka yi ma Allah alwashi, baka ayyana abin da za ka yin ba, to shine sai aka ce ka koma ka yi kafara ta rantsuwa. Amma idan ka ayyana abin da za ka yin, sai a dubi wannan abin, shin wannan abin sabon Allah ne? Idan sabon Allah ne, to gaba ɗaya ma alwashinka bai ma kullu ba, ka yi ta neman gafaran Allah kurum. Amma idan abin da ka yi alkawarin abu ne wanda shari'a ta halatta, sai dai ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka, to sai ka yi mai kafara, ka yi ta istighfari. Wannan shine abin da al-Imam Shaukani ya faɗa. Kuma Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 11 shafin 354 ya ce amma nazuru fa huwa nau'ani, shi bakance iri biyu ne, ta'atan wa ma'asiya. Akwai bakance wanda ya dace da biyayya ga Allah, akwai bakance wanda ya dace da sabon Allah. Kaga iri biyu ne kenan. Faman nazara salatan aw sauman aw sadaqatan fa alaihi an yuwaffiya bihi. Duk mutumin da yayi alwashi, yayi bakance zai yi sallah ko zai yi azumi ko zai ba da sadaka, dole sai ya cika, dole sai ya cika. Wa in nazara ma laysa bi ta'a, idan ko mutum ya bakance abin da bai shafi biyayya ga Allah ba, mislan nadri li ba'd al maqabir aw ghayr zalik, kamar misali yayi bakance zai tafiya ya gina kabarin wani, wanda kuma gini a kabari haramun ne. Fa hadha nadhru ma'siya wa huwa shabihun min ba'd al wujuh bin nazar bil awthan. Mutum ya ce zai yi hidima ga kabarin wani da ya mutu saboda ta hanyar bakance, wannan ba shakka haramun ne, yana kama da abin da mutanen Makka suke a zamanin da, kallata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Mutum ya yi bakance zai tafi ya kai ziyara ma gunkin Lata ko zai kai ziyara ma gunkin Uzza, ko mutum ya ce idan Allah ya biya min buƙata zan tafi ziyaran kabarin wani, wanda haramun ne. Asali baka kulla niyyar ziyartan kabarin wani, baka da ikon haka. Sai dai idan kana gari to kana da damar ka ziyarci makabartan gari, amma ka ce bari niki gari in tafi wani gari ziyaran kabarin wani, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah. Shi yasa yake cewa fa haza la yajuzul wafa'u bihi bil ittifaqi, bai kamata a cika wannan alwashin ba. Lakin min ulama'i man yujibu kafarata yaminin. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin idan kai bakance akan haram, bakance akan haram, kamar da al-Imamu Shaukani yana cewa bakancen bai ma kullu ba, don haka sai dai kai ta istighfari. To na biyu fa, Ibn Taymiya ya ce kamar misali al-Imam Ahmad bin Hanbal wa gairihi, su suna gani tunda kayi bakance akan haram sai ka yi mai kafaran rantsuwa. Wa minhum man la yujibu shay'an, kamar fahimtar al-Imam Shaukani, wanda asali mazhabar al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i kenan. Al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i suna cewa idan kai ma Allah bakance akan haram, to bakancen bai ma kullu ba, babu wani abin da za ka yi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, za ka yi kafara ta rantsuwa, za ka yi kafara ta rantsuwa. Sai ce wa idza sarafa ar-rajulu dhalika al-manzur fi qurbatin mashru'a. To misali inda mutum zai ce idan Allah ya biya mar buƙata zai kai ziyara kabarin wani, sai aka ce ai wannan abin da kai ba daidai ba ne. Sai ce to amin lissafin kuɗin mota da zai kai mutum daga nan zuwa garin ya dawo da shi, sai aka ce to za ka kashe kuɗi dubu kaza.
Sai ya ce to bari in ɗauki wannan dubu kaza in zuba a masallaci. To shine Ibn Taymiyya ya ce to wannan ba shakka mutum ya kyauta. Ya ce an yasrifa duhna fi tanwiril masajidi. Kamar misali wanda zai ce idan Allah ya biya mun buƙata zan sai fitilu in kai in sa a kabarin wani. Kaga wannan mabai da asali a sunna, biɗa ce. To saboda haka sai da aka ce ma haramun ne, sai ka ce to bari waɗannan fitilun zan kawo su masallaci. Kaga dai ka cika alkawarin amma ba ainihin inda ka ayyana ba. Sai ce to ai masallatai hiya buyutullah yasrifu nafaqata ila salihil fuqara. Kana iya raba ma talakawa kuɗin, kana iya kawo fitilun ga masallaci. Ya ce to duk wanda kai kana hadha amalan salihan ya taqabbaluhu Allahu minhu, kayi abu mai kyau wanda Allah zai karɓa. Ma'a anna asla aqdin nazari makruhin. Yace duk da haka kar mu manta cewa asali mutum yayi ma Allah alwashi, mutum yayi ma Allah bakance bayi da kyau. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad sabata anhu annahu naha anin nadhri, wanda shine hadisi na farko da Ibn Hajar ya kawo mana a nan. To sai mu je hadisi na gaba wanda shi ma yana ƙarfafa wannan hadisin. Ya ce wali Abi Dawud, a riwaya da ta zo ta al'imam Abu Dawud min hadisi Ibn Abbasin, wannan yana babu man nazara nazaran lam yusammihi. Kaga yadda ma Imamu Abu Dawud ya yi babin kenan, idan mutum ya yi alwashin da bai ayyana shi ba. Min hadisi Ibn Abbasin marfu'an, ya jingina maganar ga manzon Allah. Annabi ya ce man nazara nazaran lam yusammihi, wanda ya yi alwashin da bai ayyana shi ba, fa kaffaratuhu kaffaratu yaminin, to kafararsa ita ce kafaran rantsuwa. Kaga wannan hadisin sai ya dace da wancan da ya gabata. Wa man nazara nazaran fi ma'siyatin, wanda ya yi bakancen da ya shafi sabon Allah, fa kaffaratuhu kaffaratu yaminin, shi ma kafararsa kafaran rantsuwa ne. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad kamar da muka bayyana. Wa man nazara nazaran la yutiquhu, wanda ya bakance da ba zai iya yin sa, ba zai iya jure mar ba. Mutumin da zai ce ta yayi ma Allah alƙawari zai ringa sallah a kullum raka'a 1000, idan ya biya mar buƙata sai Allah ya biya, kaga ba zai iya ba. Fa kaffaratuhu kaffaratu yaminin, shi ma kafararsa kafaran rantsuwa ne. Kaga Allah ya samar da wata hanya ta sauƙi ga mutane. Sai ya ce wa isnaduhu sahihun, kuma isnadin hadisin nan ya inganta. Sai Ibn Hajar ya ce illa annal huffaz, sai dai masana hadisi rajjahu waqfahu, sun rinjayar da tsayuwar hadisin ga Abdullahi bin Abbas, bai isa ga manzon Allah ba. Wato asali wannan fatawar Abdullahi bin Abbas ce, ba ainihin maganar manzon Allah ba ce. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu man nazara nazaran wa lam yusammihi. Kuma kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, as-sahihu huwal mawquf, abin da ya inganta shine hadisin ya tsaya ga Abdullahi bin Abbas, bai isa ga manzon Allah ba. Zaka ga takrijin hadisin a Irwa'ul Ghalil, yana mujallar 8 shafi na 210. Kamar yadda ya kawo a nan, ya ce wali Abi Dawud min hadis Ibn Abbas marfu'an. Kaga riwayar al-Imam Abu Dawud kenan. To wannan riwayar da aka ce an jingina ta ga manzon Allah, wannan riwayar bata inganta ba. Don haka za ka gani a Da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3322, yana Tuhfatul Ahwazi sharhin hadisin a mujallar na 5 shafi na 104. Wato Annabi Abdullahi bin Abbas ya ce ai lam yu'ayyinhu nadiru, idan mutum ya yi bakance bai ayyana abin da ya bakance a kansa ba. Bayan kala misali ya ce inni nazartu nazaran aw alayya nazarun wa lam yu'ayyin annahu sawmun aw ghayruhu. Mutum ne ya ce na yi ma Allah alkawari Amma bai ayyana abin da ya alkawarin a kai ba. To shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce kafaratuhu kafaratu yaminin, kafara da mutum zai yi ita ce ta rantsuwa. To kaga wannan ya kawo mana sauƙi fi anna kafaratul yamin inna ma tajibu fi ma kana min an-nuzur ghayra musamma, wanda shine abin da ya inganta kamar yadda bayani ya gabata. Wani bakance ne ake yi masa kafaran rantsuwa. Na ɗaya shine bakance wanda mutum ya yi bai ayyana shi ba. Na biyu, bakance wanda mutum ya yi a kan saɓon Allah. To wannan ya zo ta fahimtar al'imamu Ahmad, don malamai sun samu saɓani. Al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Shafi'i suna cewa bakancen bai ma ƙullu ba, amma al'imamu Ahmad ya ce za ka yi masa kafara irin ta rantsuwa saboda wannan bayani na Abdullahi bin Abbas. Kaga shi al'imamu Ahmad yana da hujjar hadisin Abdullahi bin Abbas, ko da yake hadisin bai isa ga manzon Allah ba, amma dai fahimtar sahabin annabi ta fi fahimtar wani malami. Idan aka ce Abdullahi bin Abbas ga abin da ya faɗa, kaga fahimtarsa ta fi fahimtar duk wani malami. Kuma ga abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa, man nazara nazara lam yusammihi, idan kai bakancen da baka ayyana abu ba, fa kafaratu kafaratu yamin, sai kai kafara ta rantsuwa. Na biyu, man nazara nazaran fi ma'asiya, idan mutum ya bakance akan zai saba ma Allah, fa kafaratu kafaratu yamin, kafararsa ita ce ta rantsuwa. Kar ya saba ma Allah din sai ya kafara rantsuwa. Kaga fahimtar Abdullahi bin Abbas kenan, saboda haka yasa al-Imam Ahmad ya ɗauka. Wa man nazara nazara la yutiquhu, wanda yayi alwashin abin da ba zai iya yi ba, halal ne amma ba zai iya yin sa ba, halal ne. Kamar misali mutumin da ya ce zai ringa raka'a 1000, ai sallah halal ne, ibada ce wanda ake son mutum ya yi. To amma kuma ya yi alkawarin da ya fi ƙarfinsa, raka'a 1000. To shi tun da ya fi ƙarfinka, fa kafaratu kafaratu yamin, shi ma kafaransa kafaran rantsuwa ne. Kaga an samu ingancin hadisi, wannan hadisin ya inganta daga Abdullahi bin Abbas, amma bai inganta daga manzon Allah ba. To tun da dai ya inganta daga Abdullahi bin Abbas, al-Imam Ahmad ya ce wannan ita ce fahimtarsa, kuma gaskiya wannan shine abin da ya fi inganci, saboda Abdullahi bin Abbas sahabi ne. Idan ya ba da wata fatawa, babu shakka fatawarsa ta fi ta duk wani malami wanda zai zo a bayan haka. Sai mu je hadisi na gaba. Walil Bukhari, haka ne? A riwaya ta al-Imam Bukhari min hadisi Aisha, yanda ya zo ta hadisin min hadisi Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda, man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda yayi alwashin zai saba ma Allah to kada ya saba mishi. Kaga kenan kar ka ce ai na yi alkawari saboda ka turje kai sai ka cika wannan alkawarin da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma wannan shine mafi dacewa. Ya ce wali Muslim, a riwaya ta al-Imamu Muslim kuma, min hadisi Imran, wanda ya zo ta hadisin Imran bin Hussein, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wafa'a li nadhrin fi ma'asiya, ba a cika bakance da aka yi akan sabon Allah, ba a cika bakance da aka yi akan sabon Allah. Kaga waɗannan hadisai a jere suna nuna mana cewar bakance da kai muddin ya shafi haram, wannan bakancen babu kyau mutum ya nace akan sai ya cika shi. Kuma kamar yadda ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, abin da ya fi dacewa shine kai masa kafara ta rantsuwa. To wannan dole za mu dakata saboda wancan yana buƙatan sharhi mai tsawo daga nan zuwa ƙarshen babin, kuma lokaci ba zai ɗauke mu ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.